Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izina wallafar Abida Alhassan. Nan da nan kanka ce mai gulman maki kala-kala ya ci gaba da tashi a gidan mutuwa. Gidan sai Indo, mazan gidan duk da su aka yi jana'izar Lanto. Shi yasa suna komawa Baffa ya sanar da Inna Suwaiba zancen mutuwar. A nan yake cewa ya kamata a sanar da Indo rasuwar ƙawar tata. Haka ne malam, ni ma abin da nake tunani kenan, amma bari na aiki Isuhu dan wajen Salame ya aro min waya wajen Ramatu na kira Hajiyar da sanar da ita ya kamata ta zo gaisuwa. Ta faɗa tana mai share guntuwar kwallar da ta zubo mata cikin idanuwanta. Kuka sosai Humaira ta yi bayan ta samu saƙon rasuwar aminiyar Talanto, amma babu yanda ta iya, haka ta share hawayenta. Tana fatan Allah ya sa Abba ya ce za su je gaisuwa. Ilai kuwa da daddare suna zaune a falon gaba ɗayansu. Abba ya dubi ɓangaren da Yaya Haidar yake sannan ya ce, ka shirya gobe za ku je Katsina wajen addu'ar uku da wuri domin ku samu ku dawo da wuri. Za ka kai su Hafsa. Ya faɗa da yanayin ba da umarni ba shawara ba. Da sauran daga kaina na dubi Abba, jin ya ce hadda ni za a je, sannan na ce Abba ba da lafiya kuma kaga gobe Anna za su tashi, ina so na raka ta airport. Na faɗa da muryar da kana ji ka san ban da cikakkiyar lafiya. To shikenan su je da Amiran kawai. Abba ya faɗa yana kallon Yaya Haidar da yayi kicin kicin da shi. Murya babu amo ko kaɗan muka ji ya ce shikenan Abba, Allah ya kai mu goben. Yana gama magana ya tashi yayi ɗaki zuciyarsa a cinkushe kamar yayi kuka. Dan dai Abba ne yayi maganar, amma wallahi da babu inda za shi da wannan yar ƙauyen. Daga haka kowa ya tashi yayi ɗakin sa kasancewar an kawo ƙarshen hirar. Da safe suka kama hanyar Katsina da tarin tsarabar da Abba da Anna suka haɗa mata ta kai wa Baffa da mutanen gida. Sun yi sallama da Anna kasancewar kafin su dawo ita kuma ta ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki. Murna wajen Humaira ba magana, ta gefe guda kuma tana alhinin rashin ƙawarta da ta yi. Tafiyar kurame ita ce ta wakana tsakanin Oga Haidar da Madam Humaira. Amira dai ta yi bacci tun kafin su wuce, sai can kamar mai jin bacci ya ce, wai ke mai ya ce tun ɗazu kike kallo na? Ya faɗa yana kuma tsare ta da idanuwa. Sai ya ga kamar ba ita ba, ganin wani kyau da ta ƙara yi kamar ba ita ce wannan mai yalo ɗin haƙoran ba da suka zo da ita a butsun mota. Ko dan baya ganin ta ne shi yasa ya ga kamar an canza ta. Da wannan tunanin suka shiga cikin jihar Katsina. A nan ya samu wani wajen cin abinci mai kyau ya fita ya je ya siyo ya dawo, saboda ya san ba zai iya cin abincin ƙauyen nan ba. Tafiyar kusan minti 30 ce ta kawo su cikin ƙauyen. A hankali har ya shigo layin gidan Baffa, kasantuwar ya san gidan sosai. Ko tsayawa ya gama fakin bata yi ba, ta buɗe da gudu ta yi cikin gida tana kwalawa inna kira. Tsayawa yayi yana kallon ta tana gudu, shi gani yayi kamar ma ba gudu take yi ba. Muryar Amira yaji tana cewa yaya har mun zo. Firgigit ya dawo daga duniyar tunanin da ya fada, sannan ya riƙe hannunta su ma suka shige cikin gidan. Da tunanin sauyawar da Humaira ta yi ya karasa cikin gidan. Murna sosai inna ta yi na zuwan diyar tata. Ganin tana cikin kwanciyar hankali babu wata matsala a tattare da ita. Nan fa 'yan bakin ciki aka rasa yanda za a yi, ganin ba 'ya'yansu ba ne suke hutawa. Yasa wasu a cikin gidan kawai ta je gaishe su ba duka ne suka amsa mata ba. Sai kuma da suka ga Haidar da tsarabar da ake shigowa da ita, nan fa aka yi ta fara ana yaƙe, wanda aka ce ya fi kuka ciwo. Har cikin ɗakin Inna Suwaiba wannan karin Haidar ya shiga ya gaishe ta da mutuntawa, kamar ba shi ba ne lokacin da aka zo ko tsayawa su gaisa bai yi ba. Ita ma Inna ta yi farin ciki da sauyin da aka samu. A gurguje ganin lokaci yana ta tafiya, bayan sun ci abinci sun huta sannan ta tafi ta je ta yi wasu Inna Kulu ta'aziyya. A nan ne Inna ta yi wa Indo bayanin gaba ɗaya halin da suka shiga da irin wahalar da Lanto ta sha a lokacin da suka san da cikin. Kuka kawai Humaira ke yi tunda ta fara yi mata bayani. Wani tsoron Allah ne ya sake shigarta lokaci guda, domin duk halin da ƙawarta ta shiga ita ma ta shige shi. Bambancin kawai shine ita bata je wurin boka ba. A hankali ta juyo ta kalli Inna Kulu wadda gaba ɗaya tun mutuwar Lanto ta zabge ta rame babu ko rabinta. Cikin yanayin tausayawa ta ce, yanzu Inna ke kaɗai zaki ci gaba da zama a cikin gidan nan? Dariya ta yi kamar babu abin da ke damunta sannan ta ce, ke banda abinki Indo, wane ne zai yadda ya bani yaransa bayan an san duk abin da ya samu Lanto da saka hannuna? Ita dai Humaira tausayi Inna Kulu take bata sosai fiye da tunanin mai tunani. A haka dai suka rabu ta yi wa Inna sallama bayan ta aje mata kayan abinci da 'yan kuɗaɗe. Godiya ta yi mata sosai har da kukanta tunawa da ɗiyarta da ta yi. Bayan ta koma gida gaba ɗaya ta kwashe labarin da Inna Kulu ta bata ta faɗa wa innarta. Nan ita ma har da kukanta na tausayin Lanto. Cikin kukan ne Humaira ke cewa, Inna insha Allah zan dinga yi wa Lanto sadaka, Ubangiji ya yafe mata dukkan kurakuranta. Duk da cewa rabin abin innarsu ce mai laifi. Tun farko da bata ce mata su je wajen boka ba, to ita ba za ta kawo hakan cikin ranta ba.
Duk da shi Allah gafurur rahim ne. Fatan mu dai Ubangiji ya yafe mata. Ta faɗa tana mai share hawayen da suka gangaro mata a saman kuncinta. Suna cikin wannan tattaunawa ne Amira da ke wajen Yaya Haidar ta shigo tana cewa, Anti Humaira, ki zo in ji yaya yana waje. Tun farkon ambatar sunansa da ta yi ta ji wata irin faduwar gaba, amma haka ta dake kamar babu komai saboda kar inna ta fahimci akwai wani abu. Cikin sakin fuska ta ce, "Yauwa yar autar Anna, ki je ki ce masa sallah nake yi." Jin wannan shahararriyar ƙaryar da ta shirga ta sa da sauri inna ta ce, "Ki ce ga ta nan zuwa kin ji." Ta faɗa tana mata wani irin kallon baki da hankali. Bayan fitar Amira, inna ta juyo ta kalle ta da wata kalar harara da bata taba ganin innar ta yi mata ba. Amma yau saboda ta ce a cewa Haidar tana sallah shine inna duk ta tada hankalinta. Cikin maganar da kana ji ka san har da faɗa a ciki, inna ta ce mata, "Ki zauna sakarya, ya je waje ya nemi mata tunda ke baki da hankali. In banda ke wawuya ce, yaushe yanzu ake yi wa maza wulakanci bayan neman sa ake ido rufe? Kina kallo tunda kuka zo gidan nan ake dama dama da ni, domin su gani suke yi auren shi zaki, amma ke kamar ba birni kika je ba, inda wata ce har sai ta zauna ya kira ta sannan ma za ta tafi. To wallahi kin ji na faɗa miki, ki shiga hankalinki tun wuri, ki san abin da yake miki ciwo, dan ni babu wajen bokan da zan je akan wani ɗa namiji ya so ƴata. Abu ɗaya zan faɗa miki shine dukkan wani abin da kika san yana so to ki saurin aiwatar da shi tun kafin ya sanar da ke. Sannan ki riƙe mahaifiyarsa sosai, ki yi mata biyayya iyakar iyawarki. Duk wani abu da kika ga tana so ki yi mata shi cikin sauri. Haka mahaifinsa, duk da ke ma naki ne. Hakan zai sa ko baya son ki, idan ya ga yadda kike a tare da iyayensa to zai ji sha'awar ki kasance tare da su. Kin ji na faɗa miki, yanzu dai ki tashi ki je kiran da yake yi miki." A hankali kamar wadda kwai ya fashewa a ciki ta ja hijabinta ta yi waje. Tana zuwa a cikin mota ta same shi da Amira, da gani suna cikin nishaɗi ne. Tunda ta fito ya zuba mata idanu, kalanta yake yi kamar wata zare cikin taurari, duk da cewa ba kwalliya ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Hasken farar fata ta ya haɗu da na rana sai ta ba da wata irin kala abin gwanin ban sha'awa. Har ta karaso bai san ta zo gabansa ba, amma kuma tana yin magana ya haɗe rai ya maze, sannan ya ce, "Sanni isasshiya, sai yanzu kika ga damar zuwa ko? Saboda ga driver kin ajiye tun ɗazu nake jiran ki, ina da abin yi, amma kin je kin yi zaman ki saboda kin raina ni ko?" Ya faɗa yana wani tsare gida, wai shi a dole ga babban yaya. Hakuri kawai take bashi ganin yana ta yi mata faɗa, duk da ita bata ga wani laifi a nan ba, amma ya ta iya, an ce durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Sai da ya ga kamar za ta yi kuka sannan a hankali kamar mai koyon magana ya juyo ya ce mata, "Izo ke, komai ya wuce, yanzu ki tashi ki je ku yi sallama da inna domin tafiya zami, ni ma yanzu zan shigo mu yi sallamar." Ya faɗa yana mai buɗe motar ya fito daga ciki. Bayan sun yi sallama da kowa suka kama hanyar komawa gida tare da jibgin tsarabar da inna ta haɗa musu. Baffa har da cewa zai kawo musu masara da gyaɗa idan suna so. Shi dai Haidar ganin ba a kawo ba ya ce sun gode ma hakan. Cikin jin daɗi suka kama hanyar komawa gida. A can gida kuwa daga ne sai Suhail da baban gida muka yi rakiyar Anna. Lokacin da za su tashi ji nan ina ma tare za mu tafi, sai dai ita kaɗai Allah ya kira babu ne. Haka ina ji ina gani jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki, sai mu ce Allah ya sauke su lafiya. Muna dawowa kicin na yi domin ɗora girki saboda yanzu nauyin gida ya dawo kaina. Gashi Nije ya ce yau za mu yi magana mai muhimmanci. Duk da cewa na san Humaira yau za ta dawo, amma haka na zage na yi mana girki mai rai da lafiya. Daman ganin Humaira ne ya sa na daina shiga kicin, amma yanzu dole na yi ganin babu kowa a gidan. Bayan na kammala na zuba mana muka ci muka ƙoshi, sannan na jera wasu a saman dining. Kunna musu kayan kallo na yi, sannan na ce musu zan je na yi sallah, idan sun ji Abba ya dawo su hawo sama su faɗa min. Ina gama yi musu bayanin na ɗauki abin da zan ɗauka sannan na haye sama da gudu. Duk wani faɗa da daɗi yake yi haƙuri kawai Jabir yake bashi, kansa a ƙasa ko ɗagowa baya yi. Cikin ba da umarni yake cewa, "Idan kaga ka auri yarinyar nan to ka kaddara bana numfashi a doron ƙasa, kuma kar na ƙara jin an tada maganar nan a cikin gidan nan. Ka tashi ka je ka fara shiri, nan da wata 2 za a ɗaura muku aure da Khadija." Maganar ƙarshe da daɗi yayi ita ce sanadiyar ɗaukewar numfashin Jabir gaba ɗaya. Daidai lokacin da yayi wannan ƙarar da sumewa, ita kuma Ammi ta kawo kai kenan za ta shiga ɗakin, da gudu ta yi kansa tana jijjiga shi, amma ina Jabir yayi nisa ta yadda babu kiran da zai amsa. Duk haƙuri da kawaici irin na Ammi, amma wannan karan tsabar ya kai ta bango. Da kallon da ya san tunda suke shekaru 29 da aure bai taɓa yi masa irinsa ba, ta juyo ta fara magana. "Babu abin da zan ce maka yanzu, amma ka kaddara idan ka kashe min yaro to wallahi hukuma ce za ta raba mu da kai, sannan ka jira dawowa ta." Ta faɗa tana mai juyawa da sauri ta yi bakin gate. Malam Garba ta gani, don haka da sauri ta ƙarasa, sannan cikin yanayin da kana kallanta zaka gane ba a hayyacinta take ba. Kafin ta yi magana ya ce, "Hajiya, lafiya kika fito a haka?" Kafin ya ƙarasa maganar ta ce masa, "Ka yi sauri ka biyo ni cikin gida." Habu ta kwala wa Habu kira. Habu da yake zaune a gefe yana jin rediyo da sauri ya kashe ya ƙaraso. Kafin ya ƙaraso har sun fito da Jabir wanda yake a sankame. Ribas kawai yayi, sannan suka kama shi suka sigar da shi ciki. Habu driving yake yi kamar zai tashi sama saboda kukan da ya ji Ammi tana yi. Tafiyar mintuna kalilan ta kawo su asibiti. Da gudu suka nufi ciki domin a zo a ɗauke shi a shigar da shi. Sun yi sa'a kuwa akwai.
Likitoci guda biyu da basu tafi ba. A nan aka ɗauko shi kamar matacce suka shigar da shi ciki. Likitoci sun yi ya ƙoƙarin su, amma numfashinsa bai dawo ba. Nan hankalin su su ma ya tashi sosai. Ganin babu amfanin su ɓoye yasa ɗaya daga cikin su ya fito yana share gumi. Ami da ke zaune ta haɗa kai da gwiwa, da sauri ta ɗago jin takun tafiya a gabanta. Ganin Dr. Ammar ya sa tun kafin ya yi magana ta riga shi da faɗin, "Doctor, ya jikin my son? Ya farfaɗo ko? Dan Allah ka yi magana," ta faɗa tana mai tsare shi da idanuwanta. Ganin kamar ba a hayyacinta take ba ya sa Dr. Ammar kallanta cikin nutsuwa da kalamai masu daɗi ya ce, "Hajiya, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zai tashi. Ya samu heart attack ne sakamakon an sanar da shi wani abu mara daɗi, amma yanzu muna kan aiki, zuwa anjima zai farka." Ita dai Ammi bata yadda ba, gani take kamar ɓoye mata yayi. A hankali cikin muryar kuka ta ce, "Allah ya baka lafiya Jabir, Ubangiji ya tashi kafaɗarka. Allah ka dube ni da idon rahama, kar ka ɗora min abin da ya fi ƙarfin zuciyata." Ta ƙarashe maganar tana mai share hawayenta. Shi dai Dr. Ammar juyawa ya koma ɗakin ya barta a wajen. Ko kafin mintuna asibitin ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Kowa ka gani fuskar sa babu annashuwa. Gaba ɗaya 'yan gidan duk sun hallara, ana jiran likitoci su fito su yi bayani. Dadi shi kaɗai ne bai zo ba, yana gida yayi kwanciyarsa. Haka Umma ganin hankalin jama'a baya kansu take ba wa Ammi labarin yadda suka yi da Dadi. Tace har ciki da za su taho ta leƙa bedroom ɗinsa. Tace me yasa ta gan shi a gida? Ba Jabir aka kai asibiti ba? Amma bawan Allah nan buɗar bakinsa sai cewa yayi, ina ruwansa, babu inda za shi, ya mutu mana, kansa yayi wa asara ba shi ba. Tunda ba zai ji maganarsa ba, ya raina shi. To ita ma anan ta baro shi, ko tsayawa ta ji ƙarshen zancen bata yi ba saboda haushi ta ji sosai, duk da cewa bata san halin da ake ciki game da kai Jabir asibitin ba. Kawai Ummi ce ta je take faɗa wa mama an kai Jabir asibiti tun ɗazu. Wani kuka ne ya ƙwace wa Ammi jin bayan ƙiyayyar da Dadi yake yi wa Jabir, ashe har fatan mutuwa yake yi masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce haka? A ce uba na ƙwarai ke yi wa ɗansa fatan mutuwa? Allah ka kawo min ɗauki ne Maryama. Ammi ta faɗa tana mai share hawayen fuskarta. Kasancewar Umma ta san irin tsananin ƙaunar da Dadi yake yi wa Jabir yasa ita ma ta sa wa abun alamar tambaya. Haƙuri kawai take ba wa Ammi, kasancewar su ba sa yin kishin jahilci, abun su kullum cikin tsafta suke yi. Ta ciki na ciki ne kawai. Amma yanzu ganin cewa dole ne a tausaya wa Ammi halin da suka tsinci kansu, ita ma mama haƙurin da take bata so sai ta samu nutsuwar zuciya. Amma idan ta tuna da har yanzu babu wani likita da ya fito ya musu bayanin halin da Jabir yake ciki, sai gaba ɗaya hankalinta ya ƙara tashi. Jugum-jugum suka yi gaba ɗayan su, baka jin hirar kowa sai 'yan koke-koke da yake tashi daban-daban. Ummi tsabar kuka ko muryar ta bata fita sosai, saboda idan ta tuna ɗan uwanta mafi soyuwa gare ta yana kwance rai a hannun Allah, bata san lokacin da wani kukan yake sake taho mata ba. Ihun Amira shi yasa na tabbatar da dawowar su. Tashi na yi na sauka ƙasa domin na yi wa ya Haidar sani da zuwa. Duk da tun lokacin da na hawo sama nake jin faduwar gaba, dauriya kawai nake yi. Gashi na kira numbar Honije sau ba adadi ba ta shiga, amma ina kyautata zaton cewa ko wani aiki ne ya riƙe shi, shi yasa bai taho da wuri ba. Da wannan tunanin na ƙara sauka ƙasa ina fara'ata kamar babu komai a cikin raina. Da Humaira na ci karo za ta hawo sama, gani na da ta yi yasa ta koma da baya. Tun kafin ta yi magana na riga ta da faɗin, "Sannan ku mutanen Keti, kun sha hanya gaskiya. Ya na ganki ke kaɗai, ina yaya?" Na faɗa ina mai duban falon ko yana ciki. Dawo da kallo na yi gare ta domin na ji amsar da za ta bani. Ta ce, "To yanzu Anta Hafsa, wace tambaya zan amsa miki? Kowace ina jira na sani. Ko kin bar min babban yayana a ƙauye ne, ko wacce ta yi wub da shi?" Na faɗa da yanayin da tana ji ta san zolayar ta nake, duk da ana cewa sai na yi magana ake gane cewa ni ɗin Bahaushiya ce, amma na iya abubuwan Hausawa da dama. Ta ce, "To yaya Haidar yana sauke mu ya juya, wai yana da aiki a asibiti yau, baki ga saurin da yake yi ba a hanya." Ta faɗa tana mai dariya saboda an yi mata zancen masoyinta abin ƙaunarta. Kallonta na yi sannan na ce, "Yanzu ki je ki yi wanka da salloli, sai ki sako ƙasa, ga abinci nan ki taho ki ci. Ni yanzu girki zan ɗora, kin ga yamma ya fara yi." Na faɗa ina mai ƙarasawa na shige cikin kicin. Sai da suka kwashe sama da awa ɗaya sannan Dr. Ammar ya ƙara fitowa. Wannan karan ba Ammi ce ta tashi ba. Da ido Dr. Ammar ya yi wa Hamid babban yayansu magana, shine ya tashi ya bi bayan likitan ofis ɗinsu. Ganin haka ita ma Ammi ta tashi da sauri ta bi bayan su. Suna tsaka da magana suka ji bugowar ƙofa. Babu yanda ya iya, haka ya ce mata ta zauna ga wuri nan. Sannan ya juyo yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, yana tsoron abin da zai sanar da su, amma babu yanda ya iya, haka ya fara bayani. "A sakamakon abin da muka gani a tattare da mara lafiyan nan, gaskiya a yanzu yana cikin step na kusan ƙarshe. Mun yi iyayenmu don ganin wace kalar cuta ce a tattare da shi wadda ta sa yayi wannan doguwar sumewar, amma Allah bai ba mu ikon ganin komai ba. Kawai dai gashi nan kamar mai rai ko aka san haka. Gashi mun yi iyayenmu don ganin ya tashi, amma har yanzu bai ko motsa ba. Abu ɗaya zan sanar da ku shine, idan har ya kai gobe bai farka ba, to za ku iya fitar da shi waje, domin akwai wani asibiti a Germany da suke da ƙwararrun likitoci da kowane irin ciwo ne suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an samu lafiya. Duk da yanzu ma Ba za mu fitar da rai da farfadowarsa ba. Yanzu za ku iya shiga ku gan shi, amma banda hayaniya don Allah. Zan yi wa abokin aiki na magana Dr. Haidar ya bar ku ku shiga. Ya ƙara she maganar yana mai share zufar da ta taru a cikin fuskarsa. Ajiyar zuciya ya Hamid ya yi bayan sun gama saurara duka bayanin Dr. Ammar. To shi ba duka haka ba, suna ina duka wannan matsalar ta samu ɗan ƙaramin ƙanin su da har ake tunanin fitar da shi waje? Kallon Dr. Ammar ya yi cikin nutsuwa irin tashi ya fara magana. Mun ji duka bayananka, fatan mu Ubangiji ya bashi lafiya. Ita dai Ammi duk bayanin da Dr. Ammar yake yi babu abin da ta gane illa zuciyarta na bata Jabir mutuwa kawai yayi, ana ɓoye mata ne. Miƙewa tsaye ta yi tana bin bango har ta koma wajen da su Umma suke. Hamid kiranta kawai yake yi amma ko juyowa bata yi ba. Tunani take yi ko dai wajen daɗi za ta ya fara jin halin da ya saka Jabir tukunna kafin ma ta san abin yi. Sallama Hamid ya yi wa Dr. Ammar ya fito domin ya je ya ga halin da ɗan uwansa yake ciki. Har dare suna asibiti, ganin haka sai Ammi ta ce Ummi ta koma gida ta ɗauko mata abubuwan buƙata, sannan kuma ta ɗauko kayan sawa kala ɗaya. Driver ne ya kai ta duk abubuwan da Ammi ta lissafo mata ta ɗauko, har da abinci su Umma suka bata saboda su tun yamma suka koma gida. Addu'a dai haka Ammi ta zauna tana yi wa Jabir yana kwance kamar gawa. Duk mai imani idan ya ga halin da Jabir yake ciki sai ya zubar masa da hawaye. Har garin Allah ya waye babu wani ci gaba da aka samu. Sauki dai sai wajen Allah kawai za a ce. A ɓangare na dariya kawai yake yi babu daɗin ji cikin dokar dajin. Ni kuma a hakan da na ga yau yana farin ciki sai gaba ɗaya na ji wani baƙin ciki a cikin raina. Ko kallonsa ban yi ba har ya gama dariyarsa, sannan ya juyo ya kalle ni da wata murya babu daɗin ji ko kaɗan ya fara magana. Ba na faɗa miki ki fita sabgar wani bil adama ba, amma kin ki jin magana ta ko? To yanzu gashi nan sai ki yi soyayyar da matacce, dan yanzu gaba ɗaya na tura a ci gaba da bashi wahala ta yanda ko an yi magani ba zai taɓa warkewa ba. Sannan mahaifinsa ni nake zuwa ina juya masa tunaninsa da komai nasa ta yanda zai ta kuntata masa tunda baya jin magana. Na yi mai kashedi ya ƙi ji, shi yasa na biyo masa ta wannan hanyar domin ketawa ce, na ce ketawa ce, kin ji ko? Ya faɗa hakan har sau uku. Da sauri na buɗe ido na sakamakon baccin da ya kwashe na a yanzu bayan na idar da sallar magariba tare da ƙwalla wata mahaukaciyar ƙara na miƙe da gudu na yi ƙasa kamar sabuwar mahaukaciya. Shigowar Yaya Haidar kenan ya ga na fito kamar mahaukaciya, abin ya bashi mamaki, gashi kuma ina kuka. Tsawa ya daka min sannan ya ce na nemi waje na zauna. Sai na samu nutsuwar zuciya da ta fili sannan ya fara magana cikin kwantar da hankali. Yanzu ke ina zaki je a haka da kika fito, ko wani abu aka yi miki? Kin san Anna bata nan yanzu, dole sai ana taka tsantsan wajen ganin mutane ba su gane cewar babu mace a gidan nan ba, amma kin fito kai babu dan kwali, kalli shigar jikinki dan Allah. Ya faɗa yana mai nuna kayan da suke jikinta. Kafin na bashi amsa ya ci gaba da cewa yanzu daga asibiti nake, an kawo wani na ga kamar saurayinki ne wanda ya taba zuwa har muka gaisa da shi, amma na lura kamar ciwon ba na asibiti ba ne. Sai dai Dr. Ammar ya faɗa musu za a fitar da shi waje, ni kuma zan yi wa wani mai magani magana daga Nijar wanda yake zuwa Kano, kuma insha Allahu za a dace. Ya faɗa yana mai nuna tausayawa a fili, ganin irin wahalar da yaron yake sha abin ya bashi tausayi. Dan jim na yi kamar wata mutum mutumi wanda ban san adadin zaman da na yi a cikin falon ba, sannan ban san lokacin da Yaya Haidar ya silale yayi ɓangaren sa ba. Duniyar na ji gaba ɗaya tana juya min. Daga wannan lokacin ban ƙara sanin inda kaina yake ba, sai farkawa na yi na ganna a asibiti. Buɗe idanuna na yi a hankali da suka yi min nauyi, ina ƙarewa ɗakin kallo. Nan idanuna ya sauka akan Humaira da ta yi nisa cikin tunani. Amira ita ce ta kula da motsin da nake yi domin tunda aka kawo ni ban ko juya ba. Ganin yanzu ina yin motsi shine ta tabbatar da cewa na motsa. Ai kuwa da murnar ta ta taɓo Humaira tana cewa la kalla Anta Hafsa ta farka. Ta faɗa tana mai taɓo Anti Humaira da ta yi zurfi cikin tunani. Hamdala ta yi cikin ranta sannan ta miƙe domin kiran likita. Ofis ɗin Dr. Haidar ta je ta yi knocking ƙofar. Yes, come in. Abinda ta ji ya faɗa kenan bayan ta ƙwanƙwasa. A hankali ta buɗe ƙofar cikin takunta mai nutsuwa ta yi sallama ta shiga. Da murya mai sanyi ya ji ta ce masa, yaya Anta Hafsa ta farka yanzu. Tana gama faɗa masa ta juya ta yi hanyar waje. Na sallame ki ne? Abinda ta ji ya faɗa kenan, kamar kuma ba shine yayi maganar ba, ya wani haɗe rai. Ita dai bata ce ufan ba har ya gama yangarsa sannan ta ga ya miƙe ya ɗauki kayan aiki ya ce biyo ni mana, ko gadin ofis ɗin zaki yi min. Yanzu ma bata tanka shi ba kamar yadda yake tunani. Haka ta bi bayansa suka tafi ɗakin da Hafsan take. Lokacin da suka shigo a zaune suka tarar da ni ina kallon Amira kamar na samu TV. Sosai ya ji daɗin ganin na farka lafiya kalau babu wata matsala. Da ya gama duba ni sai hamdala yake yi a cikin zuciyarsa tare da godewa Allah. Kallon gefen da Humaira take yayi sannan ya ce ta je ta haɗa min ruwan wanka na yi sai na ci abinci. An jima kaɗan sai mu tafi gida tunda abin ya zo da sauƙi. Dukkan abin da ya faɗa mata an aiwatar, sannan kuma na yi sallolin da suke kaina. Na yi wa masoyina addu'ar samun lafiya da kariyar Ubangiji. Sannan na miƙe a hankali na koma saman gado. Har na kwanta na ji muryar yara daban-daban suna kuka cikin kunnuwana. Da farko abin kaɗan nake jin sa, amma daga baya sai na ji yana ƙaruwa. Addu'a na kama yi cikin zuciyata har na ji na daina.
Na ji sannan wani bacci mai daɗi ya yi awon gaba da ni. Bayan na farka ne na ji ƙwarin jikina sosai, sannan Abba ya zo ya ƙara ganin jikina. Bayan ya je ɗakin da aka kwantar da Jabir ya duba shi, kasancewar Yaya Haidar ya faɗa masa komai kuma ya tausaya masa shi ma, ganin har zuwa wannan lokacin ko motsi baya yi. Ganin mun fito za mu tafi, ban ji an ce na je na duba shi ba. Kawai mun zo wucewa, tunda na ga Ummi ƙanwarsa, Allah ya taimaka ya taɓa nuna min pictures ɗinta kuma na gane ta. Da sauri na yi na zo inda take, duk da ban jin daɗin jikina, amma haka na daure na je na same ta, duk ba su lura na je ba. Sallama na yi mata, ita ma tana ɗago kanta ta gane ni a cikin fara'a da sakin fuska, duk da halin da ake ciki na rashin lafiyar yayanta, amma ta saki ranta muka gaisa a mutumce. Na ce, "Ina ɗakin mara lafiyar?" Tashi ta yi ta ce, "Mu je na kai ki." Ni kuma na bi bayanta a hankali, ganin har lokacin jikina babu ƙwari. Fitowar Dr. Ammar kenan daga ɗakin, mu kuma muka shiga. Aiko ya bi ni da kallo har da bigewa da ƙofa. Sai da wata mata za ta wuce ta ankarar da shi, sannan ya kama cewa, "Subhanallah." Ni dai ban san yana yi ba. Hango abin ƙauna ta kwance kamar gawa, da gudu na ƙarasa bakin gadon har zan faɗa kansa, sai kuma na ji wata murya tana min gargaɗi akan kar na kuskura na taɓa shi, idan ba haka ba kuwa yanzu nan za a ƙarasa shi. Cak na tsaya, ban ƙarasa ba kuma ban dawo ba. Sai a sannan ne na ji wani irin kuka ya kubuce min, har ban san lokacin da na durƙushe a wajen ba. A wannan lokacin na yi da na sanin yin zarfi a cikin soyayyarsa. Gashi yanzu na saka bawan Allah a cikin matsala, duk da babu wanda ya san ta sanadina yake kwance haka tsawon lokaci bai ko motsa ba. Ya Allah, ga bawanka nan yana buƙatar taimakonka. Ya Ubangiji, ka bashi lafiya alfarmar Sayyidina Rasulullah. Na faɗa muryata ko fitowa ba ta yi tsabar kukan da nake yi. Hannun Ummi na gani tana ɗago ni, ita ma muryarta ko fitowa ba ta yi da yawa. Ta hau lallashi na da bani baki. A nan na ji cewa yau kwanansa 5 a haka tunda ya fara jinyar ko motsi bai yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce a ce mutum ya shafe kwanaki har 5 a haka bai san wanda yake kansa ba. Ubangiji ya kawo mana ɗauki. Na faɗa ina mai sake rushewa da wani irin kuka, kamar an ce min Anna ko ba wani ya mutu a cikinsu. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta